Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Matasa at 360. A yau za ku kasance tare da ni Fa'iza Shehu a madadin Hafsat Usman, wacce a yau tana yin wani aiki ne na daban. Shirin Matasa at 360 shiri ne wacce yake bawa matasa shawara akan al'amura na yau da kullum. Sannan kuma mukan gayyato muku ƙwararru da matasa waɗanda suka yi fice akan harkokinsu da al'amuransu na yau da kullum. A maudu'in namu na yau za mu tattauna ne akan gallazawa 'ya'ya mata a cikin al'umma. Kuma a yau muna da babbar baƙuwa a tare da mu. Amma kafin nan ga wani shiri na musamman.
In ana maganan gallazawa ko kuma musguntawa, ai yana cikin irin ƙwaron da za a yi ma mutum, ko a ji masa ko da baki, ko kuma da hali, ko kuma duka, ko kuma tsangwama. Gallazawa ba lallai ba ne wai sai kana dukan mutum. Wani lokaci ma a zamantakewa haka ana iya gallaza mutum a irin halayen da za a nuna masa, ko tsakanin ma'aurata ne, ko kuma tsakanin abokan zama ne, ko kuma 'yan uwan juna, inda za ki ga yawanci mata da yara sun fi samun kansu a cikin wannan halin. Da kuma ba lallai ba ne laifinsu ma yake sawa ake musgunta musu ko kuma ake gallaza musu. Illa inda aka ɗau rayuwa, wani ma bai san mugun abu ba ne, ya riƙa nuna ma iyalinsa bambance-bambance, ko kuma ya riƙa hana su waɗansu abubuwa, ko kuma ya riƙa takura musu. A nan ake samun wani irin gallazawar ko kuma a'a musguntawa. Wanda mutane suka fi ɗauka shine gallazawa, duka ko jima mace ciwo. Amma kuma da akwai hana ci, da akwai hana sha, da akwai hana walwala, da akwai hana sakewa da iyalinka ma, kana nuna musu kaman iyalinka ba ka damu da su ba. Ko kuma wani lokaci ma ka ƙyale su, kai kana cin mai kyau a waje, in ka zo gida ba za ka ba su mai kyau su ci ba, ba za ka ba su mai kyau su sha ba. Duk wannan ma yana cikin rashin kyautatawar. Kuma banda haka kuma da akwai waɗanda har abada wai in suka shigo gidansu ba za su yi fara'a da iyalinsu ba, ba za su yarda su zauna su yi magana da 'ya'yansu ko kuma su ji abubuwan da 'ya'yansu suke ciki ba, ko kuma abin da matarsu suke ciki ba. Saboda haka wannan shine Bature zai ce psychological violence. Psychological violence ɗin ba sai ka naushi mutum ko ka dake shi ba. Amma irin halayen da kake nuna wa mutum ko kuma a rashin kyautatawar shine yake kawo duk abubuwan nan da za ka ce wai ana gallaza mutum, kuma ba wai sai ka yi masa duka ba. Za ka yi faɗa da matarka ko ka nisance ta, ko kuma da hannun riga aka ce ka nuna mata ɓacin ranka. A'a, nasu da naushi da bugu, har mai ciki ma sai a yi mata dukan da sai ta kusan fitan ranta. Ko kuma a yi mata dukan da in bata cikin nan bai zube ba, a zo a haifi yaro nakasasse. Amma kuma mutane suna ba wannan ɗan misalin da aka bayar a cikin addinin Musulmi, suna amfani da shi inda bai dace ba. Don ba a ce ka daki matarsa har ka mare ta, ko kuma ka yi mata naushi, ko kuma ka buge ta har na fitan hankali ba. Amma duk abin da suke yi kenan. Za ki ga kashi 70 cikin mata, kashi 70 in kika tunkare su za su ce wai sun taɓa samun ko Musgunawa wajen halayen zamantakewa, ko kuma wajen duka, ko wajen tsangwama, ko kuma wajen hana ci ko hana sha, duk wannan a cikin musguntawan ne. Saboda haka ba za a ce wai kowa da kowa ne yake samun kansa a ciki ba, amma kashi 70 na mata ba yanda za ki tambaye su da ba su ga ɗaya ko biyu ba. Yanzu ma a wajen saki ma za ki gane, wajen auratayya inda muke yi a ƙasan Northwest zan ce, don North East ba a cika samun irin sakin da muke yi na wulaƙanci a Northwest ba. Saboda haka a cikin nan ma za ki ga irin violence ɗin da yake tafe. Ka saki mace ba kyautatawa, ba ci ba sha, ka hana ta 'ya'yanta, ka bayan haka kuma ka je ka ɓata ta inda ma wani auren ma zai gagare ta. A duk wannan violence ne. Kuma in za ka musgunta mutum ma, abokiyar zamanka, na ɗauka in kuka daɗe ma kun zama 'yan uwa, amma ba kya taɓa zaman 'yan uwan Malam Bahaushe. In ba haka ba, matar da ta yi shekara 20 da kai, me zai kawo saki kuma? Ko kuma matan da za ta yi shekara 30 a gidanka, me zai kawo saki? Illa baka ɗauke ta mutum ba, baka ɗauke ta 'yar uwa ba, baka ɗauke ta abokiyar zama ba. Saboda haka ka mai da ita jamfa da za ka iya canjawa. To wannan ma mugun musgunawan bai fi wannan ba. Za ka samu namiji bai kai shekara 60 ba, amma ya yi aure sau 60. In ba dan bai daraja mata ba, kuma bai ɗau aure da mahimmanci ba, kuma bai ɗau aure da daraja ba, kuma yana musgunta. Don duk matar da ka aura, ka saka, ka sake ta da baƙin ciki, ka sake ta da ɓacin rai. Saboda haka wannan ma ba wanda ya fi mugunta kamar wanda yake auri saki. Saboda haka ma za ki ga auren ma gaba ɗaya wani a cikin cuta kawai yake. Amma kuma ba za a ce kowa da kowa ba ne ba. Da akwai mazan da yake in suka auri ɗaya ko biyu ko uku ba sa ƙara saki. Sai ka ga mata ukun nan da suka aura na tun azal suna tare da su har ma wata Allah ya mata rasuwa a ɗakinta. To wannan shine aure. Amma ba irin auren da waɗansu suke yi ba. Wannan na cuta ne, na musguntawa ne, na nuna rashin ƙaunan addini ne ma.
Eh, akwai gallazawa mata da ake yi, saboda misali kamar mata za ka aure su, wata tana karatu ma zaka saboda soyayya zaka cire ta bata gama secondary school ba, ka cire ta daga cikin makarantar. Ta zo a fara nan ka sako ta bata gama secondary ba, ka rage mata rayuwarta. Amma kuma ɓangaren duka da cin mutunci da wane ne da wane ne, saboda rashin bata wannan ilimin ba, amma da ta wannan ilimin ba za ka mata wannan abun ba. Dan ina kira ga iyaye masu bari 'ya'yansu su yi karatu na addini da na zamani akan yanayin tarbiyya, saboda tarbiyya gaba ɗaya ta rayuwa daga mace take farawa.
Saboda gaskiya mata suna cikin wani hali sosai wanda ya kamata mazajensu su taimaka musu, su daina gallazawar da suke musu. Saboda wata za namiji zai fita ya batta da yara, baya tunanin me suka ci, me suka yi a cikin gidan, babu ruwansa. Shi kuma zai je ya samu abinci mai kyau bai tasa a waje har ma ya bai wasu, amma babu ruwansa da matan nan da 'ya'yansa. To don Allah don Annabi, ni shawarar da zan ba wa maza, mu fa amana ce a hannunsu, kuma amanan nan ta Allah ce. Kowa ya ci amanar Allah kuma Allah ba zai bar shi ba. Shawarar da nake ba maza kenan.
A kullum akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin mace da namiji, amma mafi akasari gallazawa mata da mazaje suke yi ba alkhairi ba ne a rayuwa. Kuma duk mutum da ya tsinci kansa a gallaza mace, za ga rayuwarsa ta fita daban. Saboda shi zalunci ba abu ba ne mai ɗorewa, musamman ita rayuwa ta auratayya. Idan kana zaluntar mace, A duniya Allah zai fara bayyana zalunci na ƙarara, a san wannan yana zaluntar matarsa. Haka kuma idan kana kyautata mata, ƙarar za a san wannan mai adalci al'amarinsa. Sau haka ina kira ga 'yan uwa, ku zo masu adalci ga matayenku. A duk lokacin da cikin mu adalci, wallahi Allah ya fi taimakon mu. Kuma sai ka zama to mai nutsuwa, ka samu wadatar zuci da wadatuwa ta rayuwa yadda ya kamata, musamman kana taimaka musu. Su kuma mata idan suna gallaza mazajensu, za ga mijin yana cikin damuwa, yana cikin matsala, musamman fa saboda ƙoƙari irin na mata da kuma a daraja da Allah ya ba su.
To ni ra'ayina kawai ga maza dai wanda ba sa son su kyautata wa gida, sai a fita a waje, gida kuma a ba su babu. Shine kawai su daina irin wannan, su riƙa kula da iyalinsu, amana ce Allah ya ba su. Ba duka namiji ne yanzu yake son wahala ba, waɗansu gudun wahala suke yi, ba sa son bauta a iyalinsu kawai shine ra'ayina.
Ma mata, in ba haka ba, duk matar da za ka aura, ka saka yau, ka sa ta cikin baƙin ciki. Ka kuma auren wata, ka kuma sake ta, ka sa wannan ma cikin baƙin ciki. To, ana ci gaba, ana ci, kar a manta fa wannan baƙin cikin wani lokaci yana haifar da cututtuka daban-daban. Banda bugun zuciya, da akwai kuma wajen fargaba, kullum kana cikin fargaba, wannan ma babban cuta ne. Amma ba wanda zai sani. To kana cikin fargaba kullum, wannan ma yana iya haifar maka da bugun zuciya, yana iya haifar maka da hauhawan jini, yana iya haifar maka da diabetes ma, don za ka shiga ciye-ciyen abin da bai kamata ba har shuga ya yi maka yawa. Saboda haka yana haifar da abubuwa da yawa, mutane ba su gane ba. Shi kuma namiji mai auri saki yana tare da bala'i kullum. Shi yasa za ki ga da akwai mazan da kafin su kai shekara 45 sun fara samun hauhawan jini, da shi ya ɗora ma kansa. In ka zauna da kwanciyar hankali, ba ka tayar ma kanka hankali, ka zauna ka kyautata ma abokiyar zama ko 'yan uwan da ake zama da su, kai ma za ka samu kwanciyar hankali. Amma daga matar har mijin da ake auri saki, wallahi suna cikin tashin hankali. Sai a ce a'a, wannan bai tsufa ba, shekaransa 50, amma gashi nan ya kusan bugun zuciya. A je a duba yanayin rayuwansa da bature yake cewa lifestyle. Ni fa da kike gani na ɗin nan, uwar da ta haife ni kafin ta mutu tana da yanka a hanci. Duka ne da mijinta ya mata. Duka har ya yanke ta a hanci. Amma kin ga da na yi aure, da farawa na ce ba zai yiwu ba, kuma na sa aya, daga nan ba mu sake wani faɗan da ya ɗau hannu zai dake ni ba. Amma in na yadda na farko, na yadda na biyu yana nuna soyayya ne, wallahi na uku da kokara zai buge min kai. Kuma kowaye ki je ki tambaya. Duk abin da aka fara baki yadda ba, za a sa aya. Amma in kika ce ai zai canja ne, zai canja ne, wallahi ba zai taɓa canjawa ba. Ya dinga kenan. Saboda haka in daga farko miji ya fara dukanki, a sa aya daga nan. Don kar ɗanki ma ya tashi ya ga miji na dukanki, shi ma ya je ya daki nasa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan kun ilmantu, kuma sannan abubuwan da muka sa muku ya faɗakar da ku game da gallazawa mata a cikin al'umma. Kafin mu sadar da ku da babbar baƙuwarmu, za mu tafi wani ɗan taƙaitaccen hutu. Ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Matasa a 360. A cikin wannan zauren namu na yau muna tare da wata babbar baƙuwa daga ƙungiyar lauyoyi mata ta ƙasa reshen jihar Kano, wato Hajiya Bilkisu Ibrahim Suleiman. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
To Hajiya Bilkisu Ibrahim Suleiman, kin ji maudu'in namu na yau, muna so mu tattauna ne Akan gallazawa 'ya'ya mata, musamman a arewacin ƙasar nan. Shin akwai wata doka ma tukunna akan gallazawa 'ya'ya mata?
Hakika akwai doka. Don mata su ma ai mutane ne kamar yadda kowa yake mutum a ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Ƙasa dama ta ƙunshi jinsi ne na mace da namiji. Kuma dama shi kanshi al'umma ai ya fara ne daga family unit na haɗuwan miji da mata, wanda shi ne leading to samun yara har aka kai ga a samu ƙarin generation, ai al'umma take haɓaka har aka zo aka zama ƙungiya, aka zama ƙasa, aka zama yadda muke yanzu ina.
Eh, na'am.
Saboda haka duk dokar da take magana a ƙasa, kamar yadda muka sani, constitution shine babban doka, da Turanci ana ce mishi ground norms.
Cons Okay.
To da Hausa ana ce mishi
A dai kasance dai da dokar dai ba komai.
to ita ce dai dokar da ta muhimmiyar doka da take fitar da ƙa'idojin rayuwa na ƙasa.
Na'am.
So yadda fundamental human rights yake magana a constitution a kan shi ɗan adam ma a ƙasa wanda aka yarda da cewa shi mutum ne na ƙasar, saboda an aka ce ƙasa ai ba bishiyoyi ba ne ko dabbobi, mutane ake nufi, ake nufi mata ake nufi, yawwa.
Mm. Na'am, mutane ne maza da mata gaba ɗaya. Mm.
Saboda haka sai wannan dokar da ta faɗi cewa wannan ƙasa ce ta Najeriya, ga yanayin aƙidar mulkinta da yanayin girman gari da su borders, duk wannan constitution ya faɗa. Saboda haka sai kuma ya ce to ya za a yi shi wannan mutumin da aka san cewa shi ne ɗan ƙasar, don akwai chapter ma da yake magana akan waye citizen in Najeriya an.
Waye ma shi ainihin ɗan ƙasa kenan?
Eh, ɗan ƙasar nan. So sannan kuma akwai chapter guda da ta magana akan fundamental human rights,
Mm. Na'am, wato shi haƙƙin.
haƙƙin ɗan adam, wanda mutum ba wani wanda ya isa ya zo ya hana ka rayuwa. Muhimmin abu rayuwa, ka rayu a ɗan adam, ba wanda ya isa ya zo ya hana ka in dai ba wata doka ka je ka taka ba.
Na'am. Balantana ma a zo a gallaza maka kuma.
Yawwa, a zo a gallaza maka.
Gaskiya.
Sannan kuma ba wanda ya isa ya zo ya hana ka rayuwar dignity ɗinka, wato mutuncinka na ɗan adam, a san ka as mutum, a baka mutum, a mutunta ka.
Mm.
Duk wannan dokar ta yi magana a kai, wanda kuma ya ƙunshi mace da namiji, da haƙƙinka na freedom ɗinka da ‘yancinka, yawwa, ka zaɓi abin da kake so, ka yi mu'amala da wanda kake so, ka shiga in na movement, ka shiga inda kake so, duk haƙƙinka ne, ba wanda ya hana ka.
‘Yancinka kenan. Mm. Duk haƙƙinka ne, babu wanda ya hana ka.
So wannan yana nufin ko mace ko namiji ne, wannan dokar ita ce maudu'i muhimmi da take bayani a ƙasar nan akan cewa duk mutum ɗan adam, mace ko namiji, muhimmin abu wannan doka ta kare mishi mutuncin shi, ta kare mishi martabar shi da mutuncin shi na a san shi mutum ne mai hankali, mai mutunci, ya rayu kuma yadda ake buƙatar kowane mutum, yawa, ya rayu a ƙasa.
Mm. Na'am. Ya rayu. Wato doka ta riga ma ta fidda wannan, so babu ma zancen ma a ce za a gallaza wa mutum.
Ta riga ta fitar da wannan, babu wani magana za a gallaza maka.
Gaskiya ne. To tunda akwai wannan doka ma ta kare mutunci a karan kansa, me yasa kike ganin ake yawan samun gallazawa 'ya'ya matan?
Yawwa, yawwa,
Ga dokar ne dan akwai shi tana nan a ajiye. To amma kuma sai ki ga cewa a al'ummar da muke ciki yau mata suna fama da damuwa iri-iri, kala-kala, ka rasa menene yake ma jawo shi.
na tarin hankali.
To ga dai wannan doka akwai, amma kuma har yanzu an ci gaba da gallazawa 'ya'ya mata. Shin ya yake ne?
To matsalar abubuwa ne da yawa, mu mun rabu da kin zai in kika duba al'ummar mu nan arewacin Najeriya inda aka fi samun wannan tashin hankalin, muhimmin yawancin al'umma musulmai ne.
To.
Banda ma maganar wannan doka ta ƙasa.
Mm.
Kuma mun sani in aka duba tarihi a duniya baki ɗaya, tun da ɗan adam ya san kanshi mutum a duniya, babu wani addini da ya zo ya 'yanta mace kamar addinin Musulunci.
Mm. Kamar addinin Musulunci. Wannan gaskiya ne. Ga abubuwan nan da ke faruwa, menene shawaranki ga 'ya'ya mata yanda za su yi su iya bin haƙƙinsu a karan kansu, kar su rinƙa bari ana wulaƙanta su al'umma?
Matsalar shi ne mace ta lura kwanan nan duk yaran da na ga za su yi aure, ko da ba su ci gaba da karatu ba, ina ba su shawaran ko yaya sana'a take, su yi ƙoƙari su riƙe ta, ko saƙa ne ko ɗinki ne ko menene a gida, ka zama dai kana da ɗan hanyar kwabo da ɗari.
Yawwa.
Saboda a yanzu zamani ne Allah ya kawo mu, buƙatu sun fi ƙarfin abin da mutum yake samu.
Gaskiya. Halin yau da kullum sai Allah.
Kuma sai ka yawa halin yau da gobe sai Allah. Sannan sai ka ga wasu suna ma ɗora kansu abin da ya fi ƙarfinsu. Wani yana da halin da zai iya riƙe mace ɗaya sai ya biyu. Wani yanzu kwanan nan a gidan yata, mu muna ganin mu dan mu muna kwatas ake mana sata, ko dan muna kwatas ne gidajenmu nesa nesa.
Mm.
Wallahi a cikin gari wajen ƙulƙul kan tudu kawai sai aka samu wasu suka shiga, suka haura, suka je suka sace su mashin, su kayan ɗinki.
Suka haura. Eh.
Da yake ɗanta yana da shago ta waje, suka ɓalla ƙofa. Da nake wa ɗan complain, ya aka cikin gari ake haka? Ice to ai yanzu al'umma ce ta lalace, mutum sai ya auri mata huɗu, ‘ya'ya 30, 20, bai san cin su ba, bai san shan su ba, bai san tarbiyyar su ba.
Saboda kawai an ba su dama, su kuma ba za su tsaya su duba me addini ya ce game da bin haƙƙin wa'annan 'ya'ya matan ba.
Kawai saboda kawai yawwa yawwa, so yara sai su tashi kawai ga su nan cikon gari, su ba dabbobi ba, har cewa yake idan mutum akuya yake da ita zai san lalle a ina ta kwana saboda ka a sace ta, amma ɗa bai san ina yake ba.
Wallahi. Sai a tare ana taron yuyuyu.
Yawwa.
Gaskiya wannan bai dace ba.
To shine masifa te mana yawa, komai ya lalace, shaye-shaye ya yawa, issue na rape ɗin nan ya yawa, ga mu nan dai.
To yanzu dai a ɗan wani abin da za mu rufe shirin da shi, abu tambaye ki, zan tambaye ki abu na ƙarshe. Shin me doka ta tanadarwa duk wani mai laifi da ya gallaza wa 'ya'ya mata? Menene yake a cikin doka ta ƙasa?
Bayan magana constitution da na yi, akwai doka ta criminal law ai.
Mm. Na'am.
To mu a nan Northern Nigeria muna da criminal code
Mhm.
wanda aka yi ƙoƙarin a haɗa shari'a da kuma English law.
Ta addini? Okay.
Shari'a addinin Musulunci da English law a ɗan haɗa su ko yaya dai, a ɗan gwamutsa dai, a ba mutane haƙƙinsu.
Da kuma English law. A ɗan gwamutsa dai a ba mutane haƙƙinsu.
To wannan dokar ta, a cikin wannan dokar dama a ƙasa ba za a taɓa kai mutum kotu a ce ya yi laifi ba sai idan akwai doka a rubuce wacce ƙasa ta riga ta rubuta cewa ka yi ka laifi, idan ka yi kaza ko ba ka yi kaza ba, to wannan abun laifinsa kaza ne, kuma ga hukuncin da za a yi wa mutum. To idan aka samu mutum ya gallaza mace, musamman mai ake nufi ma da gallazawa ne?
Mm. Amma dai ce kawai mace ta samu miji mai dukanta. Kin san akwai mazan da suke haka.
Ai ba duka ba ne kawai gallazawa.
Misali ma dai kawai.
Wani zaka samu mace, namiji yana dukan mace, wani yana hana ta nutsuwar rayuwa ma.
Eh. Mm. To.
Ba cin kirki, ba shan kirki, ba suturar kirki, ba zumunci.
Oh.
Akwai wani wanda ya auri yarinya, har ƙungiyar mu ma ta fama da kes ɗin, abin ya gagara a nan ta koma wajen iyayenta Kaduna.
A'a.
Ya aure ta wajen shekara 5, ya hana ta kwata-kwata zumunci da iyayenta.
Wannan wani irin abu ne?
Ba zuwa asibiti. Ba, to wannan wani irin mutum ne a wannan zamanin?
Wani ma irin rayuwa kenan?
To
Ya za a yi yarinya ta zauna a gida ba asibiti? Idan ta yi ciki ya za ta yi da shi?
ba zuwa, a haka za ta yi ta haihu.
Ko su malaman ma yanzu ana ta faman magana akan tsafta.
To,
Unguwan zoman da ake kawowa da kayan aikin da take kawowa gidan, a misalin ma a ce ba ta je asibitin ba.
to,
Ta ya aka tabbata suna da tsafta?
to,
Ai harka ta mace dole ne sai an kula da wa'annan abubuwa. Amma kan gaskiya bai kyauta ba.
gaskiya ne.
Wai, a ce ba a je asibiti ba?
To, irin to shine matsaloli suna nan da yawa barkatai, shi yasa al'umma ga muna idan zaurawan ne ka tashi duba ga su nan birjik, kuma mata wani lokaci suna da matsala, ba sa kula da kansu yadda ya kamata, yadda mijinsu zai samu nutsuwa tare da su, yadda maganganunsu zai zama na kwanciyar hankali.
Haba. Mm.
Mace kamata ta zama rahama ga mijinta, ba ta zame mishi polis tana ƙididdigar me yake ban.
Gaskiya ne.
Wani ma laifi mijinka yake, ƙoƙari ka rufa mishi asiri, ka dinga mishi addu'a, ka dinga mishi nasiha.
Mm.
Mijin nan fa uban 'ya'yanka ne, kuma bai kamata a ce kai aure kana tunanin zaka fita ka koma wani gida ba, musamman da 'ya'ya.
Gaskiya.
Ko ka koma hankalinka ba zai nutsa a wuri ɗaya ba.
Mm.
Fatan mace koyaushe in ta yi aure ta gari, ta samu ta zauna lafiya da mutumin nan, Ta haifi 'ya'ya na gari, ta yi musu tarbiyya su zama mutane na gari, al'umma da manzon Allah zai alfahari da su. Don manzon Allah ba da yuyuyu zai alfahari ba.
Wannan haka yake.
'Yan shaye-shaye ko 'yan rashin sana'an nan da ya mana yawa.
Wallahi. Dan wasu su rinƙa cewa ai mu manzon Allah ya ce zai alfahari da al'umman mu, amma kuma ba irin wannan ba.
A ba irin wannan al'umma ba, ai duk mai hankali ya sani.
Gaskiya ba irin wannan ba. Mai hankali ya sani. To Hajiya Bilkisu Ibrahim Suleiman, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna fatan cewa nan gaba idan muka gayyace ki za ki amsa gayyatar mu.
Insha Allahu, insha Allahu. Sai dai kawai kamar baki magana akan wani abubuwa ƙungiyarmu take yi na taimaka mata ba.
To za ki iya faɗa mana aikin san kin fi mu sani akan wannan kuma.
To, to kamar yadda kuka sani cewa ƙungiyarmu ta mata lauyoyi ba ƙungiya ce ta neman kuɗi ba. Ƙungiya ce kawai ta mata da take taimaka mata da maza ma marasa ƙarfi.
Ok, wato ba ma mata kawai kuke.
Ba sai mata kawai ba.
Ok.
Namiji ma idan kamar dattijo ne ko kuma yana dai cikin wani rashin halin yadda zai iya zuwa kotu, muka ga lalle yana da kes, za mu iya taimaka mishi. Kuma da ƙananan yara. Fatanmu dai a samu inganta al'umma,
Kuma a biyo kowa haƙƙinsa.
a biwa kowa haƙƙinsa.
To wannan haka yake. Allah ya taimake ku, ya taimake mu gaba ɗaya.
Saboda amin, muna nan da ofis ɗinmu a nan kusa da Inuwar Jama'a. Mun samu ofis a wurin yanzu.
Ok, to shikenan.
So duk mai wani matsala ko wani abu, don matsalar mu rashin sanin ina muke ma.
Ok, to ga kafa nan.
To, kwanan nan mun samu ofis a ƙungiyar a nan Inuwar Jama'a.
An sanar da su yanzu. Na'am.
Insha Allahu duk mai buƙatar wani taimako na harkar na shari'a, yawwa.
Harka dai wacce za a shari'a, wacce za a iya bi musu haƙƙinsu.
Don mu ba wai ba fatan mu kai mutane kotu ba. Yawanci cases ɗin da suke zuwa mana a nan muke tsayawa a yi nasiha, a yi ta bin baki, a daidaita al'amari. Saboda zuwa kotu yawanci tsakanin families yana kawo matsala.
Wannan haka yake.
To shi yasa koyaushe aka zo yan umu mu ga mun samu amicable settlement a cikin nutsuwa, cikin kwanciya, a yi maka bayani ga abin da Allah ya ce, ga abin da shari'a ta ce, ka ba Allah, ka tuna za a mutu, kai kaza kaza. Da wannan bambakin sai ki ga Allah ya taimaka an samu kwanciyar hankali, an zauna lafiya, an daidaita.
Zaman aka ce ma ga masu jin Hausan ma yawan gaisuwa ya fi yawan wannan haka yake.
Yawwa, ya fi yawan faɗa ko? Yawwa.
To mun gode Hajiya Bilkisu Ibrahim Suleiman, kuma kamar yadda na faɗa a baya, da fatan muka gayyace ki nan gaba za ki amsa kiranmu.
Insha Allahu, insha Allahu.
Mun gode. To jama'a masu kallon mu, ƙungiyar ta kasance tare da Hajiya Bilkisu Ibrahim Suleiman daga ƙungiyar lauyoyi na mata ta ƙasa reshen jihar Kano. Mun tattauna da ita ne yau akan maudu'inmu na gallazawa 'ya'ya mata a al'umma, musamman ma a arewacin ƙasar nan. Ni ce Fa'iza Shehu, ku kasance tare da mu a wani mako.
In Allah ya kai.
Ni ce Fa'iza Shehu, ku kasance tare da mu a mako na gaba. Ma'assalam.
From what point?
Take the sign out from the beginning.
I should what?
From the beginning.
I should sign out ba? Okay. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen Matasa a 360 a wannan makon. Muna fatan kun ji daɗin kasancewa tare da Hajiya Bilkisu Ibrahim Suleiman da ta tattako ta zo cikin wannan studiyon namu daga ƙungiyar lauyoyi mata ta ƙasa reshen jihar Kano. Ni ce Fa'iza Shehu, ku kasance tare da mu a wani makon. Ma'assalam.